San abubuwan da yake yi, kun san ƙoƙarin da yake yi. Su da Allah a ƙara bashi wasu kafa, a ƙara buɗa mashi wasu hanyoyi a cikin jam'iyya domin ganin cewa ya ƙara samuwa, saboda abun da yake samu na al'umma ne. Kwanan baya kafin azumi mun ga ƙoƙarin da ya yi, ya nemi Galadima wannan ɓangaren da runhunonin shi suke, runha 18, a ɗauko mai mutum 15 biyar, namiji biyar, mace 10. Haka muka haɗa mace kusan mutum 270, ya bi su da 3,000 3. Idan ka buga 3,000 3 za su baka 810,000. Sannan ya nemi akwai dattawa ɗaiɗaiku a jajjaƙulo mai, muka zaƙulo mai su kusan mutum 40, ya bi su da 10,000 10. Yanzu next target da plan ɗin shi, mun ba shi shawara cewa akwai masallatai ya hamsu salawati waɗanda limamai da ladanan nan tsakanin da Allah suna buƙatar agaji da ayatocin ɗinsu. Su ya su yayi wannan yunƙuri. To abubuwa mun ga abubuwan da ya nan gida nai, to amma dai ya ce yanzu shine next target ɗin shi. To abinda muke kira gare ku matsayin ku na jagorori, da Allah a ƙara jawo shi, a ƙara buɗa mashi wasu hanyoyin da zai samu domin ya zo ya cimma waɗanga duk buƙatu da muke da su. Sai abu na ƙarshe, mai girma ciyaman, kamar yadda na sha tuni tun lokacin Mika ya sha bi, dole sai da tuni, mun san abubuwa da dama. Mashin ɗin da aka man magana, so ina roƙo da ƙarin tuni, mai girma ciyaman, da Allah da a duba mashin ba wani abu ne gare ka. Mun ga abubuwan da ka yi kafin azumi, akwai wanda ka ba jari, akwai wanda ka ba babura. So muna ƙara roƙo, ina ƙara roƙo da wannan alƙawari da aka min, da Allah a duba a cika. Mun san abubuwa sun yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Musa Aliyu, Organizing Secretary APC Galadima Ward. Mai girma shugaban jam'iyyar APC jihar Zamfara, Jarman Zamfara, Honorable Tukur Umar Dan Fulani, ina son in amfani da wannan dama in yi maka barka da sallah tare da yaba ma akan ƙoƙari da muka ga kayi a cikin azumi. Alhamdulillah, duk wanda a ɗan Galadima Ward masu bibiyan media, alhamdulillah, sun ga irin yadda ka baro duk abubuwan da kake yi, ka shigo Zamfara, ka tara jama'a, ka yi alkhairai da dama, wanda duk wanda mai kishin jam'iyyar APC ɗan Galadima Ward to ya ji daɗi, ya yi farin ciki, musamman mu da muke shugabanni a wannan jam'iyya na mazaɓaka, mun yi alfahari sosai da irin yadda muka ga kayi touching jama'a. Allah saka ma da alkhairi. Abu na gaba, kamar yadda muke ƙara neman roƙo, kamar yadda ne bayan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Honorable Musa Aliyu, Organizing Secretary APC Galadima Ward, kuma tsohon mai ba gwamna shawara SSA a Zamfara State. Mai girma tsohon kwamishinan cinikayya, masana'antu da cinikayya na jihar Zamfara, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, saƙo ya iso. Kwana 2 da na wuce mun haɗu a wannan wuri aka yi taron barka da sallah na Bashir Anamara Ataka Foundation da Ataka Media Forum da sauran ɗaiɗaiku muhimman jama'a wanda aka zo aka taya shi murna, wanda aka gabatar da jawabai. So alhamdulillah, waɗannan jawabai da aka ɗauka ashe ya tura ma su, kuma ka kai da saƙo na kuɗi, naira na guga naira, naira 500,000. To saƙo ya zo hannu, da kuma shi kan shi mai gidan mu ciyaman na wannan mazaɓa, saƙon 100,000, shi ma saƙon shi ya zo hannu. A madadin jam'iyya mazaɓar Galadima Ward, muna ƙara godiya akan wannan kulawa da ka bamu. Allah ya saka ma da alkhairi. Kamar yadda kai kwanan baya lokacin da ka zo, ina ga ka taɓa zama na farko da mu a guest in command, wanda tun daga gare shi mun tattauna nan duk abin da za ka yi, za ka yi touching ɗinmu domin ganin cewa tahiyar ka ta ƙara armashi. To sai aka samu akasi, ba mu san abubuwa yadda suka abun nan ba. So amma dai muna kyauta zato insha Allahu nan gaba duk abun da za ka yi, insha Allahu za ka yi touching ɗinmu domin ganin cewa an zo an tattauna abubuwan da za su kai mu ga nasara. Nasarar ka nasarar mu ce. Sannan daga ƙarshe muna ma fatan alheri, tafiyar da kuka yi Allah ya dawo da ku lafiya. Muna roƙo da neman alfarma, idan Allah ya ƙaddarci ka dawo lafiya, da ka sama mana time wanda za ka neme Bashir Ataka ya ɗauko mu, ko da mu da chairman mu uku haka esco, mu same ka Kaduna ko Abuja inda ya dacewa, domin tattauna waɗansu muhimman abubuwa Da muka gani insha Allah idan aka bi su, to za a cimma nasara da gaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Sunana Honorable Musa Aliyu, tsohon sakatare jam'iyyar APC a mazaɓar Galadima Ward, yanzu kuma organizing secretary a mazaɓar Galadima Ward, kuma tsohon mai ba gwamna shawara SSA a nan Zamfara. Mai girma Honorable Minister Shettima Daura Usmaniya, muna ƙara godiya sosai a bisa irin kulawar da kake ba matasa. Alhamdulillah, muna ganin irin yadda wannan matsayi da kasa a ƙara jawo shi da jiki, duk damar da ya kamata a bashi a bashi, saboda me? Kwanan nan gab da kafin azumi mun san irin ƙoƙari da ya yi a mazaɓar shi ta Galadima Ward, musamman a yankin da yake. Mun sani a mazaɓar ta Galadima Ward muna da tsarin rukunoni guda 61. A ɓangaren 61 ɗin nan, ɓangaren da yake akwai rumfa kusan 18. Ya nemi mu je duk rumfa a ɗauko mashi mutum 15, namiji biyar, mace 10, inda ya bi kowanne daga cikinsu ya masu alkhairi na 3,000 3,000, kuma mun sani cikin aljihun shi yayi. Haka ma ya umarci akwai dattawa ɗaiɗaiku maza da mata, su ma a zazzaƙulo mai na wannan yanki domin ya ga cewa ya yi touching ɗinsu. Kuma alhamdulillah haka muka zaɓo mashi kusan mutum 40, ya bi su da 10,000. Alhamdulillahi, da daga cikin next target da plan ɗin shi na limamai da hamsu salawatu na da muke da su a wannan yanki, na ganin cewa ya kyautata masu. Su muna kira ga mai girma honorable minister da a ƙara jawo wannan bawan Allah ga jiki, a ƙara ƙarfafa masa, domin abun da yake samu wallahi na jama'a ne. Da fatar wannan kira da muka yi, mai girma honorable minister za a duba. Sannan abu na ƙarshe, mai girma minista, muna roƙo da a ba mai girma Honorable Bashir dama a samu time wanda za a ɗauki mu a kai mu Abuja domin mu ƙara ganawa, mu ga ofis, mu ƙara tattauna muhimman abubuwa a ofis ɗin honorable minister. Da fatan wannan kira da roƙo da muka yi, mai girma honorable minister zai ba Bashir na Mada Ataka dama domin cewa a ɗauko mashi mu zo ofis mu gan shi, mu yi addu'o'i, mu yi duk abubuwan da ya kamata. Da fatan wannan kira Allah ya sa ya shiga cikin zuciyar honorable minister. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.